Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban sufeto janar na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu nasara. Ranar 19 ga watan 9 na wannan shekara ta 2021, mun samu rahoto akan cewa a wani shago a unguwar Sabon Gari akwai waɗansu suna sai da kayan maye, kuma suna sayarwa ne da yawa. Bayan samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko, ya tara dakarun 'yan sanda na musamman a ƙarƙashin jagorancin OC Antidaba SP Bashir Musa Gwadabe, tare da basu umarnin lalle lalle a tabbatar da an kama waɗanda suke aika-aika, wanda suka shiga aiki ba dare ba rana. Allah ya kai mu ga nasarar wato zuwa shagon wannan wanda kuke gani, wanda bayan mun je muka gudanar da bincike a shagon, muka samu nasarar kama waɗannan wato ƙwayoyi ga sunan da yawa, wanda mun samu wannan sinkin kalarsa guda uku a ciki, wanda gashi an rubuta a jiki, an yi rubutu a jiki, an sa Keffi Nasarawa, wanda da muka fasa guda biyu shine muka ga waɗannan ƙwayoyi a ciki, wanda ga su wato da muka kirawo masana suka kimanta mana kuɗin, sun ce kuɗin wannan gaba ɗaya ƙwaya wanda muke zargin tramol ce, wato ya yi naira 18,750,000. To, ga dai mai shagon da muka kamo kuma muka samu a gurinsa, zai mana ƙarin bayani. Matso kusa. Me sunanka?
Sunana Ifeanyi Nnadi.
Da ƙarfi.
Sunana Ifeanyi Nnadi.
Shekarunka nawa?
42.
A ina kake da zama?
A Enugu Road by Court Road.
To, ga ka a wajen 'yan sanda, kuma ga shi dai waɗannan kayayyaki da suke gabanka. Muna so kai mana cikakken bayani game da wannan kayayyaki, kuma ya kake da su. Wannan menene a gabanka?
Wannan a gaba na tramol ne.
Tramol ne?
Eh.
To, ba mu labarin ita wannan tramol, a ina aka same ta?
A shago na aka same ta.
A ina a shagonka?
A cikin toilet.
A cikin toilet?
Eh.
To, ina jin ka.
Wani customer ya kawo mun aiki, aikin gyaran mota. Moton shi RAV4 ce. Kuma wannan tramol yana cikin jaka a boot nasa. Lokacin da aikin ya kai dare, saboda aikin injin za mu yi masa. Shine ya ce mun wai mu cire wannan kaya mu saka shi a cikin shagonmu don kar yara su zo su fashe glass nashi su doko moto, su doka kayan, wai saboda kayan mai tsada ne. Kuma ni ban ma duba in zo in buɗe jakan in tabbatar abin da yana cikin jakan. Kawai na sa yara na sun doka abin sun shigo da shi a cikin shago, a cikin toilet inda ƙarfe ba zai lalata da kayan. Shine haka ne abin ya faru. Mun gama aiki, mai moton bai zo lokacin ya zo ya doka kayan shi.
To, yanzu me ka fuskanta a kai?
Abin da ban gane magana ka.
Me ka fuskanta akan kayan? Wani irin kayan ne wannan?
Tramol, tramol ne.
Tramol ne. Me ake da shi?
To, na sayarwa ne yake yi, yana sayar da shi.
Yana sayar da shi.
Saboda yana sayar da magani a cikin kasuwa.
To, yana da kyau ana sayar da wannan abu?
Ni ban sani ba, saboda ban san da wannan abu, ba na sayar da magani.
Amma ka san tramol ne?
Yau, a lokacin da an buɗe wannan abu shine na fara gan tramol farko ganiwa.
Da ya kama ka duba ko baka duba ba?
Ban duba ba. Saboda ni da ka gan ba na shan giya, ba na shan taba.
To, me yasa baka duba ba? Ko?
Lokacin da mun cire wannan abu dare ya yi, a da dare ne muka cire shi, kamar ƙarfe 6 haka.
Kwanan sa wannan kayan, kwanan sa a wurin, kwanan sa nawa a gurin ka kai a yadda kake faɗa?
Ya zo kwana wata 10.
To, alhamdulillah, kamar yadda kuka ji dai ya faɗa da bakinsa, mun je dai mun kamo waɗannan abubuwa a gunsa, wanda dama bayanan da muka samu akan cewa an daɗe ana siyarwa, muka yi ta fako, muka yi ta bibiya tsawon watanni 3, wanda Allah maɗaukakin sarki wato ya bamu nasarar zuwa kuma mu kamo. Gashi ma da kansa ya ce tramol ne a cikin toilet, ba a aje kowanne kaya a cikin toilet ba, a cikin shagon sai shi kaɗai, wanda muka fasa guda biyu muka samu waɗannan, wanda ga na ukun nan wato shi muka ajiye shi a yadda yake don ku gani. Saboda haka muna godiya ga al'umma, musamman wanda suka zo kai tsaye suka bamu waɗannan bayanai na wannan kayan maye. Allah ne ya san iya wanda inda wannan kayan zai je, ba san kuma iya aika aikar da za a yi in an sha shi ba. Saboda haka a ci gaba Da sa ido da inda aka ga wani motsi ko hanzari da ba a yarda da shi ba, a yi ƙoƙari a sanar da hukumar 'yan sanda wato da take kusa. To na kana ɗaga hannu, me kake so ka ce min ne?
Na ce wata 2n da ya wuce, ba wata 10 ba ne.
Ya kawo maka?
Eh.
Kuma tun da ya kawo bai nema ba?
To, yana aiko yaro na, nan zo nan gan cewa yaro na yana kira yaro na a waya. In ya kira yaro na, zai ce mishi ya je a cire abu a cikin kwali din. Ni kuma bana gari, na yi tafiya. Ina tunani ya riga ya zo ya doko abun nan, ban san cewa bai zo ya doka.
To ka sa akwai wanda muka ga a fashe ma, gashi ana ɗiba mai wannan kala ɗin. Gashi nan, gashi wannan kala blue color ɗin ko? Kaga abu da ya gaishe. To shi da wa yake waya in yazo, da kai ko da yaranka?
Da yaro na yake waya da shi.
Eh, amma kai aka ba ajiya?
Ni ne mai gidansu a shago.
Waye ba ajiya da yazo da ka faɗa?
Eh?
Waye ba ajiya shi?
Lokacin da ya
Shi wanda ka ce mai kayan nan, waye ba ajiya, kai ya ba ko yaranka?
Ni ne ya ba, ni ne ya ce a sa shi a shagona.
To da wa kuma yake magana daga baya?
Da yaro na.
To game da kuka ji ya faɗa dai, to mu dai rahoton da muka samu mun kai ga nasara, domin an ce a shago ake sayarwa, kuma gashi ya tabbatar da haka. Shi kansa yaron nasa yana hannunmu, kuma shi mai wanda yake cewa mai kayan da ya ji labari an kama wannan, to fa ya arce, an neme shi a rasa. Muna kan bincike, da zarar kuma mun kammala bincike za mu gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci.